Bismillahirrahmanirrahim. Aminatu babi na 5. Dapchi, Hanan zan yi maganin ki da son jikin nan naki. Ke baki da aiki sai bacci ko? In na bar miki aiki ba za ki ba. To ki sani Aminatu yanzu a gidan ubanta take, gidan da babu ku ƙasa a cikinta. Ke da in ba albarkacin Aminatu ba, wa ma zai gyara muku wannan gidan? Haba inna, amma muna da gidan kanmu mun fi wasu ba su da shi sai yawon haya ko? Duk kin takura min inna, ya kike so na yi? Zan tafi gidan su Aminatu tunda abbanta ya ce in na gama makaranta zai sani a college. Kin ga na huta. To ai Aminatu tana makaranta, ba ga ƙanwarta Fatima ba, ke dai kika sani kafar ki kafata ba za ki bar ni ba, ki sani da kyau. Ki ji min Ibrahim da masifa. Hanan me ya faru? Kuma wai Aminatu yake so shi, in banda abin shi ya nemi wata mana zai fi mishi. Aminatu ta fi ƙarfin shi. Inna wa ya gaya miki mace tana fin ƙarfin namiji? A'a duk ba haka ba ne. Inna dube mu duk talauci ya cinye mu. Ni fa kuɗin gidan su Aminatu ya min, Allah ka sa mu a damshin su. Amin inna, dan mu ma kallon masu shi ake yi mana yanzu tunda Aminatu ta shigo rayuwar mu. Hanan kenan, ke dai Allah ya kyauta. Amin. In ba wancan ƙanin baban Aminatu ya taɓa aida shi zan ba da ke. Haba inna, wancan mugun me zan yi da shi? Ni kuwa tunda ya cutar da Aminatu kowa ma zai cutar da shi. Watan su Baba Sani biyu Umma ta hana Abba zuwa, ko kaɗan ya roƙe ta taƙi, ba yadda bai yi ba ko sauraron ta. Sa ta yi sun sha azaba sosai, duk sun canza kamanni, nadama duk ta shige su, ba yadda za su yi su samu sukuni a rayuwarsu. Son zuciya bai yi ba. Ibrahim ka cuce ni. Sani ka ruguza min rayuwa saboda son zuciyanka. Allah ya isa mugu azzalumi. Ko magana Baba Sani bai yi ba saboda ɓacin rai. Dan Allah Ibrahim ka bar ni in ji da abin da ke damuna, ka daina tayar min da hankali an kiɗin ɗan rainin hankali. Su waye suke damun mu da surutu? Umar ne ya ce ga su nan, ni ko magana ban yi ba, ku rufe mana baki banzaye kawai. Mun kusan tura ku kotu ta yanke muku hukunci daidai da laifinku. Ku yi haƙuri don Allah, laifinku da sauƙi gaskiya saboda ba mu taɓa kama ku da wasu laifi ba. Bincike ya nuna hakan, ku ci gaba da addu'a ta iya ku samu rangwame. Ibrahim ne ce Allah ya sa. Barin wajen Sajan Garba yayi. Oga ya kamata a kira Alhaji Ahmad ya san abin da yaran nan suke ciki na me fa sun yi nadama sosai. Baka da hankali ashe. So kake ka ce min baka san aikin ka ba ne? A'a oga ba haka ba ne. Naga tun da suka zo babu wanda ya zo daga ɓangaren su. Dukkan su eh haka ne, mun yi waya da shi. Alhajin ya ce min mahaifiyar shi ce ta hana shi saboda ranta ya ɓaci sosai, amma zai shawo kanta ta amince, zai kira ni, Allah ya sa. Washe gari Alhaji Musaddam ne a bakin shagon Alhaji Ahmad. Oga kai ne da kanka? Dariya abin ya bawa Alhaji Musaddam. Yau ni ne ogan kuma? Eh ka san komai maka zama wannan girman dole mu baka shi. Dariya Alhaji Musaddam yayi irin tasu ta manya ya shigo ya shagon. Alhamdulillah komai yana tafiya masha Allah. Yauwa abin da yasa kaga na ce mu haɗu, wato Umma ce ta kafe akan maganar Sani wai ba da yawunta ba, in har muka je gun Sani gashi abubuwa duk sun rincaɓe. Haka ne Umma uwa ce, hakika abin da Sani yayi bai kyauta ba saboda ya bi son zuciyan shi, amma ba yadda za mu yi, dole za mu lallaɓa ta mu kuma ba ta haƙuri don gaskiya na ga ƙoƙarinta. Ka bari abin da duk ya na damuna ba yadda zan yi, ba na son ganin Sani a dalilin shi Mima ta zama mara lafiyan zuciya, zuciyanta ya ɗan taɓu. In har ya dawo dole zai daina zuwa inda nake dan ba na son kallon ko fuskan shi. Ba za a yi haka ba, ka dai yi haƙuri shine kawai. Sun sha hira sosai kafin Alhaji Musaddam ya tafi. Kwanan Arif 5 ya koma gun aiki, kullum da tunanin Aminatu yake kwana a ran shi. Gashi ya gagara furta mata hakan dan bata san ma yana yi ba, dan ba wannan ne a gabanta ba. Masoya sai fitowa suke a cikin kuwa har da Sahibi dan Hajiya Aisha, dan shi zuwa gun abban ta yi sanar da shi duk abin da yake faruwa. Bai ɓoye mishi ba, wato abubuwan suna ta bashi mamaki. Sai aka yi Aminatu da yake da burin ta yi karatu ga kuma zancen aure ya kan kama. Arif shi ma yayi magana ga Usman. Allah ya miki zaɓi mafi alkhairi a cikin su, amin. Bayan wata 6 abubuwa da yawa sun faru a ciki kuwa har da dawowa Arif Nigeria da aiki, aikin ma a ATH a cikin garin Damaturu yake aiki, babban matsayi aka bashi saboda ƙwarewar shi a fannin abubuwa da dama. Karatu Aminatu ke yi wanda ko gidan takwaranta ba ta zuwa saboda yadda karatu ya yi tsanani. Sai dai yau muke exam ɗin ƙarshe, gobe zan tafi gida. Takwara ce ta kira ni, in kin gama ki zo ki kwana gobe sai ki wuce. To kawai na ce mata ban so haka ba dan hankali na ya karkata gun ƴan uwana. Ina son ganin abba na duk tunda na zo sau ɗaya ya zo min shi ma shi da abokinsa. Ina son in je Dapchi gun inna, haka na ƙara kwana ɗaya ba dan raina ya so ba. Arif ya yi ya kai ni gidan naƙi. Aminatu na'am, me yasa kike tsare ni da ido ne? Kamar ya ke baki ganin abin da kike min ne? Dan Allah mu bar magana, ni ban maka komai ba, haka kike tunani. To ka yi haƙuri shikenan, kin shirya in kai ki? A'a bana so, direba ne zai kai ni. Allah ya kiyaye, amin. Takwara ce ta kira ni yanzu, direba ya ji.
Ya je shawo mai, ki shirya yanzu. Yana zuwa. Allah ya kai mu. Na shirya. Yana ga ya na ga mutumin naki yawa na haɗe rai, wai sai ya kai ni kuma yana da aiki 2 p.m. a office, shine ran shi ya ɓaci. Rabu da shi, ko sallama karki mishi. To takwara, zan je in duba baba ma, ranar Monday ba shi da lafiya, har na guru aka kai shi. Allah sarki, ban sani ba, zan kira shi. Direba ne ya zo muka wuce, ko sallama ban yi wa Arif ba, dama ban nema ba. Mun isa gida, kowa murna har da abba na bai fita ba. Mun ci abinci, na watsa ruwa, na tafi gidan Umma. Manya su Aminatu likitoci yaran ki Umma madara. Ni kuwa Aminatu, ko ciwon mutuwa nake ai ba zan bari ki yi min ko da allura ba. Haka dai kika ce, inda zaki yadda ma baki sani ba. Yauwa Umma, dan Allah ki yi haƙuri, ki yafe wa Baba Sani, kasancewar ke din uwa ce a gare shi, kar fushin ki jawo shi shiga garani. Ni da yayi wa laifi na yafe mishi, kuma ki yafe mishi, ke uwa ce a gare shi, hakan zai taba rayuwar shi. Ki yi haƙuri kin ji? Babu komai Aminatu, na daɗe da yafe mishi, kawai ban huce ba ne. Sai ka ce kunu, sai kin wani huce, sai in fasa yin hakurin, in ji Umma. Umma, ki dai yi haƙuri, ya wuce dan Allah. Ba komai Aminatu, sai abin da hali yayi, ko hukuma suka yanke musu. Shikenan, na barki lafiya. Ina shi dan tsohon naki? Yana ya fita. Aminatu, kun zo hutu ne? Eh, mun zo hutu na sati 3. Yayi kyau, bari na koma kar Abba ya dawo bai same ni ba. Da tafi kuwa, kin san baya son mutum ya fita kusa da mangariba. Eh, haka ne, ki gaishe su za su ji. Aminatu, ki tsaya. To Umma. Bayan komawar ta gida ne ta shiga ɗakin su. Mima ce ta kira ni, na amsa. Gani nan Mima, ya kuka yi da umman tasu? Ko da gaske? Eh Mima, me ta ce? Duk abin da suka yi ta faɗa mata. Allah ya kyauta, amin. Abba ne ya shigo. Oyoyo Abba na, oyoyo my angle, kin dawo ya school? Alhamdulillah. Ɗazu mun zauna ba, bari mu yi sallah da wuri, zan dawo mu sha hirar makaranta. To Abba, bari ni ma in yi sallah. Alwala ta yi ta shiga ɗaki don gabatar da sallah. Bata fito ba sai da ta yi sallar isha'i. Kafin ta fito Mima ta shirya musu abinci, tare suka ci dukkan su a waje ɗaya. Abba ne yayi magana. Aminatu, ya na ga baki cin abincin? Abba, bana jin yunwa, ɗazu na je gidan Umma na sha fura. Shikenan, to ni ma na koshi. Mima, karɓa ki biyewa yarinyar nan ƙarama ƙare ma ana maka kallon Alhaji ka koma me kenan a ƙarasa. Bari dai in bari da zafi. Allah ya kyauta, amin Abba na. Ina son ran Monday mu je mu duba baba. Baki da matsala, ki faɗi duk abin da kika san yana so zan kawo. Nagode Abba, kana kulawa da babana. Yace kai ka biya kuɗi a kai shi asibiti ma. Mun gode Abba. Ki daina yi min godiya, dole ne Abba ka kula da mutumin da ya so yi, ya damu da damuwata, ya saka ni farin ciki. Ya ƙi ci saboda ni, ya kwana yunwa saboda ya ga farin ciki na, ya sha aikin ƙarfi saboda ni. Ta ba zan damu da damuwar shi ba? Baba ya so ni fiye da komai, sun sha faɗa da inna a kaina, ya jure komai. Wata rana za mu yi kwana 2 ko abinci ba mu ɗaura ba saboda talauci. Baba har kayan shi yake siyarwa don nawa buƙata, ta ya zan manta da shi? Ko kuma da kuɗinku na ganku da wadatar ku, komai a wadace, kun ga kun tara komai na rayuwa, ban san babu a tattare da ku ba. Dole in so baba da duk wanda ya dangance shi. Sai da Abba ya yi hawaye saboda tausayi. Ki haƙuri, zan baki duk wata kulawa da kuma gudunmawar da zaki taimaki babanki. Na gode Abba. Mima, ki taya ni godiya. Allah ya saka abban Aminatu. Sai kusan ƙarfe 10 kowa ya je ya kwanta banda Aminatu. In ta tana rayuwar da ta yi sai ta shiga kunci sosai. Ya za ta yi ba komai? Inda su Baba Sani ba su sace ni ba, ba zan koyi wasu abubuwan ba. Wannan ma wata makaranta ce. Tunani da yawa har bacci ya ɗauke ta. Monday, ranar Litinin ne duk iyalan gidan Alhaji Ahmad suka shirya don zuwa ganin Malam Abubakar Baba. Karfe 11 ta yi musu a ƙofar gidan. Hanan ta fito za ta kira mai ruwa kenan, ta ga mota ta tsaya, tana so ta ga waye zai fito daga ciki. Fatima ce fitan farko. Da gudu Hanan ta je gare ta. Aminatu, sannunku da zuwa. Mima, Abba, murna take yi har suka shiga cikin gida. Baba, ga Aminatu da gaske? Eh baba. Inna, ga Aminatu. Ke bana son wasa. Allah inna, inna Aminatu ku ne tafe? Eh, sannunku da zuwa. Yawa sannan Alhaji. Shiga ɗakin baba aka yi, kowa ya zauna. Gaisuwa ce ta biyo baya. Ya jiki? Da sauƙi. Allah ya baka lafiya. Amin. Na ji daɗin zuwan ku, masha Allah. Ya karatun Aminatu? Alhamdulillah, muna ta fama. Allah ya baki abin da kika je nema, ya rufa miki asiri, ya kuma yi miki albarka. Halinki da na sani yata bibiyarki har ƙarshen rayuwarki, amin. Abba kan shi ya ji daɗin addu'ar da baba yi min. Ina sai wani shige min take yi da wani tattali, sai ka ce ba ita ke min azabar da sai da ta sa min tabo a jikina. Duk abin da muka kawo a baba muka bashi, da wasu yaduna ya raba ƴan uwan shi. Inna zannuwa kala 20 da sabulai tsaraba tsaraba, danginta har fanduma mun kawo mata. Inna sai da ta yi kuka ta durƙusa a gabana akan in yafe mata, ta cutar da ni. Ni ma kuka nake yi, ba komai, ni na dafa a baba abin da zai ci, tunda yanzu an hana shi cin wasu abubuwan. Mima sun sha hira da inna. Hanan ta tafi da Fatima don ta nuna ƙawayenta Fatima ba su dawo da wuri ba.
Suna shigowa suka ci abinci, muka fara shirin tafiya. Abba ya daɗa godiya a baba tare da fatan samun sauƙi. Baba akwai sauran hawaye, ina son babana saboda samun irin shi a zamanin nan sai an yi sa'a. Kunya ta inna take yi saboda har yar karuwa ta kira ni ta ce min cikin shege aka yi aka sayar da aka kayasar da ni. Kowa ya shiga mota, ni kuma muna tafiya da baba. Na tsugunna daidai kunnen shi, na ajiye maka wani kuɗin a ƙasan filo ka dinga kashewa kaɗan kaɗan har jikin mota ya kai ni, yana ɗan ɗaga min hannu. Abba sai kallon mu yake yana ta mamaki. Mun kama hanya kenan mun wuce wani gari. Kari yayi Abba ne ya juye ya dai kun yi shiru ba komai, wato wasu mutane sai a hankali. Abban Aminatu, Aminatu ta faɗan abin da inna ta yi mata, dukkan ku alamu ta sha wahala a gunta, ki bari kawai matar sai a hankali, ni fa na ga ƙoƙarin su ma haka ne. Baba Aisha, kin ga abin da nake ta miki magana akai yanzu, kin gani ko? Daman na ce wata ran zaki ji kunya, ga irin ta nan. Haka ne malam, kunya kan mun gama jinta, dan yanayin da nake ciki duk nadama ce. Ka duba abin arzikin nan duk mu kaɗai, har kuɗi eh ba ka ba mu 2,000 mu siyo nama, gashi tunda Allah ya kawo Hanan je ki siyo mana, ba mu isa ba sai kusan magariba, duk mun gaji. Abba a ranar ko fita bai yi ba, bai yi ba, yana gida, washe gari ne ya fita kasuwa. Haka Aminatu ta je ziyara a Baba Sani, ba wanda ya sani. Sajan Garba ne ya kira Baba Sani, gaishe shi ta yi, lafiya lau Aminatu, ya kowa da kowa, ka yi haƙuri ni ce sanadin kawo wanka nan ko? A Aminatu, ni ce dai na zalunce ki, kuma yau ke kika zo min ziyara, duk iyayena sun watsar da ni, ki yafe min kin ji? Ba komai Baba Sani, ya wuce, zan yi duk yanda zan yi ka fita daga nan, kai dai abokananka na gode. Abincin da ta kawo musu aka ce ta ci ta ci, su ma aka ba su suka ci, suka ta yi mata godiya. Allah sarki. Da ta dawo duk tunanin Baba Sani ya dame ta, da tausaya mishi matuƙa. Duk bayan kwana 6 sai ta je duba shi, ko abbanta bai sani ba sai Mima, ita kuma ta ki faɗa ne. Friday ya hutun su Aminatu ya ƙare, za ta koma makaranta. Tun safe take ta shiri komai abbanta ya siya mata. Direba ya kai ta ƙarfe 5 suka iso Damaturu. Direban ya koma Potiskum. A daren ta gyara komai duk abin da take so, don washe gari za ta je gidan mai sunanta, ta kwana 2 bata ganta ba. Allah ya sa Arif baya nan dan naci. Kana musu ne Arif? Ban ce haka ba jiyata, na gaya maka ba zan wuce gaba wajen nema maka auren Aminatu ba, ya kamata ka san da hakan. Ina so ka gyara halinka, don kuwa Aminatu ita ma tana daidai da kai ne. Insha Allah zan gyara Hajiya, ba za ki samu wata matsala daga gare ni ba. Bangaren daɗin shi yayi sallama eh cikin nutsuwa daɗin ya amsa. Babana ya dai, akwai matsala ne? Eh akwai daɗi, game da yarinyar nan ce Aminatu. Ina jin ka, me ya faru kuma? Gaskiya tana ja min aji, miskilancin ta yayi yawa. Ka samu daidai da kai kenan. Haba daɗi, baka jin shawara Arif, na gaya maka komai a sannu ake bin shi, amma ka ki ganewa, da kalamai masu daɗi zaka je mata da shi da tarairaya, amma kar ka je wa mace a kowane irin yanayi, mata ba sa son haka. Lokacin da ka neman mominka ita ma haka ta yi, ga murɗewa akan abu da na yi haƙuri na biyar da take so, kullum a cikin farin ciki muke yi da kuma ba da shawarwari da yawa a tsakaninmu, soyayya cikin tsafta muke yin shi. Ka nutsu ka ajiye duk wani girman kai irin naka, Aminatu sauƙin kai ne da ita. Godiya godiya nake, zan jarraba hakan, Allah ya baku sa'a, amin. Ficewa ya daga ɓangaren daɗin nashi, watsa ruwa ya da sauri ya fice daga gidan. Potiskum, Yobe State. Baba Sani DPO ne ke magana. Kai Garba, ya har yanzu ba ku tura yaron nan kotu ba? Me kuke jira da su ne gobe? Ku rubuta duk wani abin da kuka ga ya dace ku tura su kotu ta yanke masu hukunci, mu huta mu ma. Oke sa, za a yi duk yadda ka ce, kar kuma aka sanarwa iyayensa, don jiya mun yi magana da baban shi Sani, ya ce babu ruwan shi a cikin magana. Ka kiyaye. Oke sa. DPO yana fita Sajan Garba ya kira Alhaji Ahmad, ya dai, na kira ka in shaida maka gobe za mu tura yaran nan kotu, kuma a gobe muke son za a yanke musu hukunci, ko za ka samu daman zuwa? Insha Allah za mu je, na gode sosai, Allah ya rufa asiri, amin. Ya dai abban Aminatu, lafiya kuwa? Ki bari, wai su Sani gobe za a tura su kotu. Kai, abin har ya kai da haka? Yake san yanzu abubuwan duk sun canja, tsari yayi yawa. Kar ka sa damuwa a ranka, duk da ka yi min kashedi akan kar in ƙara shiga tsakaninka da 'yan uwanka. Mima kenan, ke ba kyamantuwa ne? Ta ya zan manta, gashi ɗan uwan naka shi yake so ya kashe ka. Mu bar zancen nan, ki yi haƙuri, ba komai ya wuce. Sai ka shirya, dan ba inda zan je, mutumin da ya raba ni da gudan jini na na tsawon shekara kusan 7 shine sai in ta rawan kafa a tattare da shi, ba zai yiwu ba. Bari in shiga kicin, a fito lafiya. Washe gari a kotu da ke kusa da tashan Yobe Line, babban kotu wanda ta amsa sunanta. In kuwa aka tura mutum wannan kotu to fa laifi ce babba. Ma kuwa an cika sosai. Bayan an karanto laifin da su Sani suka yi, wanda zai kare su ya gabatar da kanshi, Barista Musa Ibrahim Toshiya, sai loya Ji shi ma ya gabatar da kanshi. Sunana Barista Aliyu Umar Suleiman, ni ne zan tsayawa wanda ya kawo ƙara. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.